Masu kallon mu, barka da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muka fara gabatarwa wanda ake koyar da Excel a sauƙaƙe a cikin yaren Hausa. A karo na farko mun ga yadda Excel ta kasance da ta taimaka mana wurin yin lissafin kayayyakin da ke cikin shagonmu ba tare da an samu wahala ba. Mun samu shawarwari daga masu kallonmu inda suka nuna cewar ba kowa bane ya san ma me ake nufi da Excel. Wannan bidiyoyin namu za su taimaka, da haka ya kamata mu dawo mu fara yin bayanin menene Excel da kayayyakin aiki da ke ciki kafin mu ci gaba da lissafe-lissafen mu. Shawarar su tana kan hanya, kuma mun gode da wannan shawarwari da kuka bayar. Sannan dama abin da muke so kenan, duk lokacin da ka kalli bidiyon mu, idan akwai wani gyara sai ka sanar mana akan comment, za mu bi za mu duba. Idan gyara ne da za mu yi a gabatarwa ta gaba sai mu yi, idan kuma abu ne da za mu mayar ma da martani a comment za mu yi insha Allah. So yanzu bara mu shiga cikin aikin gadan-gadan. Na farko dai, idan mukan ji ana cewa columns da kuma row, menene column, menene row? Column ya za haka na wani abu da ne highlighting gaba ɗaya, wannan layin da ya miƙe ƙasa shi ake kira column. Wannan shi kuma da yake nan da ne highlighting ɗin shi, wannan shi ake kira row. Wannan wanda ya bi haka, wannan shine row a Excel. Sannan abu na gaba, wannan shine cells. Wannan shine cells. Yayin da ka haɗa cells ɗaya, biyu, ka haɗa haka, sun zama abin da ake kira range, wato group ne of cells. Sannan shi kansa wannan mun ga an sa sheet, wato kamar peji ne na Excel, domin Excel sun gaba ɗaya mun lura nan za ga an sa book, wato book 1 a matsayin littafi ne na farko. Abu na gaba, idan mun ƙara waiwaya al'amarin, za mu lura da wani abu da ake kira renaming. Idan misali ina son sauya suna, ya zan yi? Ta ina zan fara? Idan zan sauya suna, ta ina zan fara? Kamar yanzu ga fonts muna gani akwai abubuwa da yawa a kansu, ga su luka, wannan shi da shi ake amfani wurin sauya character ɗin, ka sauya ta ta canja daga yadda take. Renaming of sheet, kamar yadda muke gani, in ka je kai right click a jiki, ga wurin da aka sa rename, wato ka canja wannan sheet ɗin zuwa abin da kake so. Yanzu misali za mu iya sa mai suna Najeriya nan wurin renaming, sai mu sa Najeriya a matsayin shi ne sunan wannan sheet ɗin namu, wannan aikin wannan sunan shi Najeriya. Za mu iya zooming, kamar yanzu yadda kuke biye da ni, zan iya buƙatar bara in ƙaro muku ga aikin da nake. Zan iya cewa bara in rage domin yadda na ƙaro shi ya yi yawa, ya koma yadda yake, ko kuma zan iya zuwa da amfani da wannan alamar, gashi na ƙaro shi, ko kuma in koma baya in yi amfani da wannan. So yanzu kamar 100 yake a normal kenan, zan iya mayar da shi kamar 147 yanzu yadda yake, ko kuma wani abu makamancin wannan. So wannan kenan. Sannan yanzu abu na gaba sai yadda ake adjusting column. Wato tunda mun san wannan shine column, za ka iya adjusting ɗin shi. Ga arrow ɗinmu, in ka zo da cursor ɗinka ka danna daidai nan, za ga ya nuna ma alamar kibiya. So za ka iya danne shift sai ka dragging ɗin shi, zai buɗe ma. Idan kuma ka zo na ƙasa, wato row kenan, shi ma za ka iya buɗa shi kamar yadda shi abin nan. So amma wannan abin da muka yi, kun ga mun yi altering ɗin, wato mun sauya shi daga initial abin nan ɗinsa, shape ɗinsa. Idan muna son mu mayar da shi yadda yake, ga alama nan ta undo arrow, wato abin da ka riga ka yi nan ka mayar da shi ya koma yadda yake. So mun danna wannan, zai dawo yadda yake, ya dawo normal. Idan kuma muna son ya dawo yadda muka buɗe shi a da, sai mu ƙara danna. So kun ga ya dawo baya. So wannan shi ne ɗan bayanan da muke son mu yi kaɗan. Sai kuma text size, wato kamar yanzu nan mu zo mu rubuta kamar Abuja. Idan muka rubuta Abuja, sai nake ganin rubutun kamar ya mun haka. A to in bai yi ba, bari in je in sauya. Ta ya za in sauya, wato in ƙara size? Sai ka zo home. Idan ka zo home, Za ka iya zuwa nan sai ka sa wannan misali size ɗin da kake buƙata. Idan a 20 kake so, ka sa shi a 20. Idan a 36 kake so, ka sa shi a 36. So wannan kenan. Yanzu bara mu bar shi a 10 domin shine normal, ko kuma mu bar shi a 11. So wannan kenan yadda ake resizing ɗin text. Yadda kuma idan muna son mu yi adjusting ɗin column, kamar yanzu misali nan na sa Abuja, nan sai na sa Jigawa, Jigawa, ko nan na sa Anambra, Anambra, nan kuma sai na sa misali Lagos. Ba wani wanda ya tsallaka, so bari mu ga wani. Ok, Adamawa, Adamawa, bara mu sa Yola a tare. So idan mun lura, Adamawa, Yola column ya tsallaka ya shiga F. So idan muna son mu yi adjusting, wato mu bayar da damar da Adamawa, Yola za su haɗu guri guda, sai mu zo nan. Idan ka zo ka sa cursor ɗinka nan, kai right clicking, zai buɗe domin ya accommodating Adamawa, Yola. Wannan kenan. Idan kuma duka nan, kamar misali a ce nan muna da, kamar muna da Borno, Maiduguri, Borno, Maiduguri, Maiduguri, nan kamar muna da Sokoto, Sokoto. So muna da column guda biyu waɗanda suke ‘yan uwan juna, duk sun shige, kuma kowannensu yana buƙatar ya fito. To maimakon mu ce za mu bi kowanne mu daki nan ya buɗe, wannan ma mu daki nan ya buɗe, za mu iya zuwa nan mu taɓa nan wurin domin ya highlighting gaba ɗaya. Idan mun taɓa tsakiya zai buɗe. So kun ga lokaci guda Borno, Maiduguri da Sokoto, Sokoto sun buɗe. So wannan shine amfanin shi wannan. Sannan kuma akwai yadda ake wrapping text. Wannan kenan wrap text, wato maimakon ya buɗe kamar yadda muke gani ya buɗe. Daɗin Excel kenan, duk abin da ka ji zai nuna ma. Yanzu misali kamar text ne gashi ya shiga, kamar yadda muka buɗe ya buɗe ɗin nan Borno, Maiduguri. So nan gashi Excel, idan ka yi wrapping ɗin shi, maimakon ya buɗe zai haɗe ne. Ba mamaki Maiduguri za ta dawo ƙasa, Borno za ta tsaya a sama. Yanzu bara mu gwada yadda wannan zai kasance. Misali, ok, to tunda ya riga ya yi daidai, bara mu gwada wani, kamar Taraba, Taraba, Jalingo, Taraba, Jalingo, Jalingo misali. So mun ga wannan bai cika ba, so mun yi wrapping ɗin shi zai haɗe kansa guri guda. Kun ga sai ya buɗa, maimakon ya banƙara ya buɗe shi, sai ya dawo da Jalingo ƙasa. So wannan kenan yadda ake wrapping. Sannan kuma shi wannan merging of cells mun riga mun yi bayanin shi a baya. Mun ga yadda muka haɗe wancan pathway store. Wato idan misali nan na zo ina son yin rubutu cewar states in Nigeria and their capital cities, misali. To duk rubutun nan da na yi a column 1 yake, wato A1. Amma zan iya dawo da shi tsakiya, wato ta hanyar ƙirga adadin cells ɗin da nake da su. Ina da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Ok, guda takwas. So bara zan iya haɗa guda takwas ɗin nan su zamanto min heading. Ta yaya? Shine ta yin amfani da wannan merge center ɗin. So kun ga na dawo da rubutun tsakiya, wanda shine kamar zai ba rubutun wata fuskanta mai kyau yadda ya kamata.
Wannan kenan. Yanzu bara mu shiga cikin aikin da muke da ya kamata. So kamar yadda muka yi lissafi a baya cewar canza mai suna, sunan shi calculation, wato lissafi, calculation, lissafi. Wancan karon mun yi amfani da Part B store, mun ga yadda suke sassayar da kayayyaki. Wannan karon za mu bayar da misalai na foods, kayayyakin abinci, food items, kayayyakin abinci, items. Misali a ce cost, sai selling price, selling price, kan da rubutu, selling price, ce amount, sai profits. Food items kamar akwai beans, wato wake, akwai rice, shinkafa, akwai gari. Sannan ba mamaki mu ce muna da fulawa, akwai macaroni, akwai spaghetti, taliya. Misali waɗannan su ne kayayyaki. So ba mamaki a cikin store ɗin Part B, adadin beans ɗin da yake da shi ba mamaki bahuna ne ko wani abu makamancin wannan. Ba mu ɗauka cewa yana da kaya kamar na naira yana da kayan ba mamaki 3,000, ana sayar da shi ₦1,000. So nan muna buƙatar wani sales. So da haka mun samu damar da za mu ƙara samun wani ilimi na tunda akwai cost, wato ainihi kamar rate ya kamata mu sa, wato shine yadda aka siyo kayan, rate shi ma farashi ne, amma buying price za mu iya ce mai rate da aka siyo shi, rate. So in muna buƙatar ƙara column in between, tsakanin B da C, sai mu clicking, right click, ga wurin insert, za ka iya yin inserting column, wato za mu iya ƙara wani column ɗin. Column ɗin da muka ƙara kuwa shine na cost, wanda shi zai lissafa mana adadin kuɗin da ko quantity. No, ya kamata ma mu samu ƙarin column saboda quantity da a ce akwai rate, akwai quantity na items da muke da shi. So quantity ya kamata ya zo kafin rate. Bara mu zo shi kuma nan mun ƙara samun wani ilimin, mu sa quantity na adadin kayan da ake da su a store. Quantity kan rubuta shi haka, aikin sai ɗaya. Quantity. Wannan muna da buhu 12, Shinkafa muna da buhu 10, gari muna da buhu 20, fulawa muna da buhu 30, macaroni muna da kwali 15, spaghetti muna da kwali 35. To, wannan duk buhu guda na wake ana sai da shi akan ₦1,000, buhun shinkafa ana sai da shi akan ₦1,500, gari ana sai da shi akan ₦700 misali, fulawa ana sai da ita akan ₦800, sai macaroni ba mamaki duk kwali ana sai da shi akan ₦500, sai spaghetti ita kuma ana sai da ita misali akan ₦600 duk kwali. So wannan shine zai a wannan column ɗin shine zai ba mu adadin lissafin kayan da muke da su, wato kuɗin da muka kashe muka samar da kayan da muke da shi. Kamar yadda muka yi misali a wancan bidiyon da ya gabata na farko, mun ce za ka sa duk abin da za ka yi dai na lissafi ne, za ka yi amfani da equal signs. Ka yi amfani da equal signs, sai ka je wannan column 12, sai ka multiply, wato sau wannan column ɗin, B4 times C4 shine zai baka wannan adadin. Maimakon mu ce kowanne sai mun bi mun yi individually, za mu iya dragging, wato mu ja wannan ƙasa mu samar da adadin da muke so. Wannan 12 sau 1 shine 12,000, 10,000 sau 1,500 shine 15,000. Mun samu wannan. So ba mamaki kayan da muka saya ₦1,000 mun iya sayar da shi akan ₦1,100. Wannan shi kuma mun sai ba mamaki akan ₦1,600. Wannan shi kuma mun saya akan ₦750. Wannan mun saya akan ₦850. Wannan mun sayar misali akan ₦600. Wannan mun sayar da shi akan misali ₦750 spaghetti. To, nawa ne total amount da muka samu daga wannan sai? Shi ma za mu iya sa equal signs, sai mu ce wannan selling price multiply by quantity ɗin kayan, wato adadin yawan kayan. Idan a ce duk kayan da muka so mun iya sayar da shi, tun ka danna enter key zai baka column na farko 15,500. So idan muna son mu yi applying, wato wannan formula ɗin mu sa ta a ragowar cells ɗin, sai mu zo nan mu danne, sai mu yi dragging ɗin shi down, zai ba mu wannan lissafin. To, yanzu mun samu adadin kaya da aka sau da kuma yadda aka sayar da su. Riba kuma mun san kuɗin da aka so kaya, in an kwashe abin da aka sayar da kaya shine riba. To, mun zo column da za mu yi amfani da abin da aka kira minus, wato ɗebewa. Yanzu wannan column ɗin daidai yake da equal signs ɗin guda ɗaya ne, daidai yake da column ɗin da aka sayar da kaya, wato kuɗin sayarwa, sai a ɗebe, wato F4 kenan, sai a ɗebe cost, wato kayan da kuɗin kaya da aka saya. Idan ka danna enter zai baka 12,000 a kwashe 13,200 a kwashe 12,000, daidai yake da 1,200. Haka lissafin yake. To, maimakon mu bi ɗaya bayan ɗaya mu ce za mu iya zuwa nan mu sa arrow ɗin mu ya nuna wannan, sai mu danne, sai mu ja shi ƙasa. Za ka danna shift sai ka jawo shi ƙasa, shi ne kira ana dragging ɗin shi down kenan. So mun samu lissafi, wannan an samu riba 1,000, wannan 1,000, wannan 1,500, wannan 1,500, wannan kuma an samu riba da ta kai har ta ₦8,750. Ba mamaki saboda yawan adadin kayan yana da yawa, sannan kuma ribar da aka samu tana da yawa. An saya 600, an sayar da kaya 850. So wannan kenan. Yanzu akwai lissafi na gaba. Wannan adadin idan muna son mu samu total, wato muna son mu samu adadin wannan beans, kuɗin wake da kuɗin shinkafa da na gari da na fulawa, mu haɗe su guri guda, za mu iya danne nan mu highlighting ɗin shi down, zai ba mu adadin kuɗi ₦14,950. Gashi kamar yadda muke gani a nan. Za kuma mu iya zuwa nan mu sa cursor ɗinmu a ƙarƙashin lambobin gaba ɗaya, mu danna auto sum, zai ba mu yan lissafin.
Za kuma mu iya bi ta wata hanyar, mu ce wannan column ɗin, amma wahala ne. Mu ce wannan column ɗin, sai mu danna a tara da haka za a yi. Mu ce wannan column ɗin col signs, mu ce kamar misali wannan cost ɗin 12,000 a tara da wannan amount da aka siyar da kaya. So wannan shi kuma kun ga mun tara ne D4, wato wannan column ɗin kenan da row ɗin nan shine ya bayan mu abin da ake kira ga D ga kuma 4. To D4 ga ta a nan wurin, sannan kuma plus F4, F4 ga ta nan, ga F ga kuma 4 nan, shine nan. So mun haɗa waɗannan lissafin da wannan da wannan, shine ya bamu wannan. So idan muna son kowanne mai irin wannan, za mu ƙara danniya ne sai mu ja zuwa ƙasa. So mun samu lissafin wannan. Duk wanda ka gani yana lissafa ma abin da yake amount ne da kuma wanda yake cost. So wannan shine ya kawo mu ƙarshen wannan bidiyo namu na biyu. Idan ka amfana da bidiyon, ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin sanar da kai lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, sannan kuma ka yi liking, ka yi sharing domin wasu su amfana. Mun gode.